Kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Bisa al'ada, wannan shiri ne wanda kullum yake ziyartar shafinmu na zumunta da muhawara domin zaƙulo tambayoyi, ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari. Yanzu mun samu ɗimbin tambayoyi, ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari, amma kafin mu amsa su, za mu je mu duba na tsanaki akan irin tambayoyin da aka turo mana akan shirinmu na Waiwaye, Waiwaye Adon Tafiya. Yanzu za mu miƙa ku ga jami'an wannan fanni waɗanda su suke shirya wannan shirin na Waiwaye, wato Adamu Umar Mujahid da kuma Muktar Haruna Aminu, domin baku wannan amsoshi. Shi kuwa Usad Abubakar Daura cewa yayi, "Assalam Arewa 24, tsokaci na akan shirin Waiwaye a gaskiya yana ƙayatar da ni, don a gaskiya shirin Waiwaye yana nuna mana waɗansu abubuwa waɗanda mun manta da shi, amma shirin Waiwaye yakan kawo mana su daga cikin al'adunmu ko kuma sana'o'inmu na da da na yanzu. Muna godiya ga Arewa 24, daga Usad Abubakar Daura."
To Malam Usad Abubakar Daura, mun ga wato saƙonka na nuna gamsuwa da irin abubuwan da muke kawo muku daga cikin shirinmu na Waiwaye. Har kullum dama mu wato burinmu shine dama mu rinka kawo muku wato tsokaci daga duk cikin abubuwa da ya wuce na tarihi, ko kuma wanda ma waɗansu ba su san shi ba, muna ƙoƙarin mu ga mun bi diddigi mun ƙwaƙulo shi don nuna wa ku masu kallon mu a koda yaushe, don gamsuwarku da kuma ilmantar da ku a koda yaushe. Saboda haka mun gode da wannan yabo da kai mana, kuma har kullum mu abin da muka fi so shine idan har akwai ƙorafi ko kuma wani kuskure da aka gani domin ana neman mu gyara, sai a gaya mana inda muka yi kuskure domin mu gyara, don dukkan ɗan adam ajizi ne. So muna son duk inda muka ga kuka ga wani abu na ba daidai ba, to ku gaya mana, za mu gyara insha Allahu. Sannan kuma idan ma akwai wani abu da ka sani ko kuma ka ji ko kuma kake ganin ya kamata mu yi, wato mu kawo muku shiri a kan shi, musamman abin da ya shafi shi a wato waiwaye ko kuma al'adun gargajiya, to muna ƙofa a buɗe take domin ku kawo shawarwarinku, kuma insha Allahu za mu yi muku in Allah ya so ya yarda. Mun gode ƙwarai da gaske.
Shi kuwa Jazuli Baba Sadiq cewa yayi, tambaya ta a nan shine, kalmar al'ada da al'adu duka dai na san kalmar Hausa ne, wai shin waɗannan kalmar suna da bambanci ko kuma abu ɗaya yake nufi? Dan Allah a amsa min. Jazuli Baba Sadiq daga Jalingo.
To Malam Jazuli Baba Sadiq, kai ma tambayar ka ta shigo, kuma kamar yadda kake so ka ji a bambance maka tsakanin al'ada da al'adu. To in aka ce al'ada kalma ce guda ɗaya, al'adu kuma kama abu ne na jam'i da yawa kenan, abin da ya wuce guda ɗaya. To saboda haka ina jin ƙila abin da yasa kake ji zaka ji wani lokacin an ce al'ada, wani lokacin an ce al'adu, to yanayi ne na magana. Idan al'adu ake nufi dunƙulallu da yawa, to za a ce al'adu. In kuma wata al'ada ce guda ɗaya, to za a ce al'ada. Saboda haka kalmar duk ita ce. Ban sani ba ko kana da son ka ji ko tushe da asalin kalmar. To asalin kalmar al'ada, idan ka ji shi duk abin da ka ji a Hausa an ce al, to yawanci an fara ne lokacin da Larabawa suka zo. A sakamakon cewa Hausawa sun daɗe suna kasuwancin hanyar Sahara, wanda kuma kowa ya sani ya alaƙantar da Larabawa. To zuwan Larabawa, duk abin da ka ji an faɗa, to al'ada ɗin nan yawanci daga Larabci ne aka ɗauko aka kuma mai da shi ya zama kalma Hausa ya saje a cikin wannan kalma. Muna fata mun amsa maka wannan tambaya.
Shi ko Umar Faruk cewa, "Salam Arewa 24, da fatan kun tashi lafiya. A gaskiya ina jin daɗin wannan shirin naku. Allah ya ƙara basira, amin. Tambaya ta ita ce, wai don Allah a ƙasar mu Najeriya da wani irin kuɗi aka fara amfani? Na gode, daga mai sauraron ku a kullum, Umar Faruk Gombe."
To, salamu alaikum. Malam Umar Faruk Gombe, mun ji tambayarka. Kuma kamar yadda kai wannan tambaya ta cewa a ƙasarmu Najeriya wane kuɗi aka fara amfani da shi. To idan muka waiwaya baya muka duba, za mu ga cewa kamar kuɗi, amfani da kuɗi kusan ya bambanta, ya danganta ga irin yankin. Saboda tun kafin a zo a zama wato an sami 'yancin kai, an fara kotu zuwan Turawan Yamma, to akwai irin kuɗaɗe na yanki-yanki da ake amfani da su. Kaga idan muka duba kama a nan ƙasa Hausa, tun ma kafin fara amfani da kuɗin, kusan abin ya fara ne da amfani da kama abin da ake cewa ban gishiri in baka manda. A taƙaice shi wannan ban gishiri in baka manda wani abu ne wanda kamar misali yanzu Kai Umar Faruk misali an maka haihuwa, to kai kuma sai ya kasance kana da gero a gida da yawa. Ni kuma sai ka zo wajena, ni kuma ina da kama abin dabba da za a yanka don kai wa ɗanka suna. To idan muka zo, ni ina yi kiwon dabba, kai kuma kana da wannan gero. To idan ka zo ka same ni sai mu daidaita, idan muka daidaita sai ka ɗauko gero ka bani adadin abin da ake ganin kamar kima kuɗin dabba ta, ni kuma in baka wannan dabba ɗin. To a taƙaice wannan shine ban gishiri in baka manda, wato ka karɓi wani abu a baka wani abu. To daga baya kuma aka zo aka soma amfani da kuɗi. Kuɗin nan akwai na ƙarfe wanda aka soma amfani da shi, da za ka samu akwai irin gidajen mutanen da suna ajiye irin waɗannan kuɗaɗe waɗanda za ka gani na ƙarfe ne aka fara amfani da su. Wanda ya fi yawan ƙarfe shi ya fi yawan kuɗi. Tun daga baya har aka zo aka fara amfani da wuri. Bayan wuri kuma a hankali anini ya shigo mai ƙofa. Aka dinga kashe su irin dai su nai da sauransu, su ne kusan kuɗaɗen da aka fara kashewa kafin kuma yanzu aka koma takarda yadda take a yanzu. Malam Umar Faruk Gombe, muna fatan mun ansa maka wannan tambaya.
Shi kuwa Usman G. Jibril Funtuwa cewa ya salam Arewa 24, ina jin daɗin wannan shirin naku na al'adun mu gadonmu. Ga tambaya ta, don Allah yaya ake samun dutsen niƙa da kuma ɗan da ake markaɗawa daga jikin dutsen, kuma don Allah a wani lokaci wannan sana'a ta samo asali? Na gode, daga ɗan Funtuwa Usman G. Jibril.
To, salamu alaikum Usman G. Jibrin Huntuwa. Ka mun ji daɗi da ka nuna farin cikinka da irin shirye-shiryen da muke kawo muku, musamman shirin nan na al'adu. To, amma ko da dai ni ne Kawu Tanko mai alawar yara, to amma za mu baka amsar tambayarka ta daga ina ne ake samun dutsen niƙa kuma daga yaushe ya fara aka fara da shi. To, shi dutsen niƙa ya kasu kashi-kashi. Mu nan a ƙasashe na Hausa muna yi ne da uwar da ake sawa ƙasa da ɗan da ake ɗora a sama. Amma ƙasashen Larabawa su faifai biyu suke yi, sai su riƙa murza shi suna niƙan da shi, suna zuba suna niƙawa. To shi dutsen niƙa an samo shi ne daga dutse. Dutse ne ake zuwa a karya shi, a sa mishi wuta a karya shi, sai a sassaƙe shi, a kankare shi, a yi mashi, a goge saman inda ake gogawan. Shi kuma ɗan shi ma haka ake karya shi, a goge shi, a yi mishi saboda basira da Allah ya baya wa jama'a suke. Kuma shi dutsen niƙan nan an samo shi ne tun daga zamanin Samudawa, waɗanda su suna ƙwaƙula dutsen nema su yi gida, su yi abubuwan da suke so da shi. To ka ji tarihin dutsen niƙa ba tarihi ne na nan kusa-kusa ba. An samo shi ne, shi dutsen niƙa abu ne mai daɗaɗɗen tarihi. Samudawa su suka fara yin amfani da shi saboda me? Su suke sarrafa dutse yadda suke so, su yi duk abin da suke so. Mu kuma nan ƙasashen Hausa da muka ga Larabawa su suna nasu, suna juya shi, suna juya shi, sai mu kuma namu muka yi shi ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Ana sa hatsin a kai a murza a riƙa gogawa. Ko akwai shi kuma dutsen niƙa ba iya niƙan kawai yake ba, yana niƙa yana markaɗe. Za ka iya markaɗa tumatirinka kuma za ka iya niƙa wato ainihin hatsinka da shi. To ina fata G. Jibrin Huntuwa an baka amsarka, kuma don Allah a ci gaba da kasancewa a gaban talabijin ana kallon tashar nan ta Arewa 24. Mun gode.
To masu kallon mu, kun ji irin amsoshin da waɗannan jami'ai waɗanda su suke kula kuma suke shiryawa shi wannan shirin na waiwaye. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, da mun dawo kuma za mu shiga da amsa tambayoyin da aka turo mana akan shirye-shiryenmu da shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe. Don haka a jira mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu fara amsa tambayoyin da muka samu a shafinmu na zumunta. Yanzu zan haɗa ku da Salisu T. Balarabe domin ya ba mu amsa ko kuma ya mana gamsasshen bayani akan ƙorafin da muka samu akan shirinmu na Daɗin Kowa. Ita kuwa Fatimatu Binta Amin cewa ta yi, Daɗin Kowa na ɗaya daga cikin shirye-shiryenku da ke nishaɗantar da ni baya ga ɗumbin ilimin da ke ƙunshe a cikinsa. Sai dai wani abu da ban gane ba ko kuma yake ban mamaki shine yadda makarantar su Badaru take. Ni da iya kallo na Na fuskanci yanayin drama ɗin yana nuna rayuwar Hausawa ne, sai dai makarantar ba ta kama da yanayin makarantar Hausawa ba, ta yanayin shigar ɗalibai mata yadda suke zama waje ɗaya da maza. Ko da private ce, ya kamata ya zama suna sa cikakkun kaya, ko da ba za su sa hijab ba, balle a tawa fahimtar makarantar ba ta kuɗi ba ce, ya kamata a gyara.
To, Fatima Bint Aminu, mun ji ƙorafinki, kuma abin da zan iya cewa a nan shine wannan ƙorafi naki da kika yi kusan ya ba da ma'ana. To alhamdulillahi, kafin ke maki wannan ƙorafi, kin san wato an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Mu da kanmu mun yi nazari kuma mun fahimci cewa kasancewar shi garin Daɗin Kowa gari ne wanda yake ya ƙunshi ƙabilu daban-daban, kama daga su ainihin Hausawa da kuma mutanen da ba sa jin harshen Hausa. To sai muka ga cewa ya dace wato ita wannan makaranta ta kasance makaranta ce wanda ta ƙunshi waɗannan ainihin ƙabilu da dama. To alhamdulillahi, idan kina tare da mu, idan kin kalli kamar episode da ya wuce na wato episode 42 wanda aka gabatar da shi satin da ya wuce. Ko da ki ban san lokacin za ki ga shi ainihin wannan shiri ba, amma akwai dai wani episode da ya gabata. Idan kin lura da kyau a wannan episode ɗin, za ki ga akwai ɗalibai da dama mata waɗanda yake suna sanye da hijabi kuma Hausawa ne. So wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da muke cewa wato su ainihin masu kallo suke sa ido idan har sun ga wani abu wanda yake ya kamata a ja hankalinmu a kan shi. To a koda yaushe kunnunmu a buɗe suke kuma za mu saurara, kuma idan muka bincika muka ga cewa wannan abin ya dace a gabatar da shi, to tabbas za mu shigar da shi cikin ainihin wannan wasa da muke gabatarwa. Da fatan na an sami ki tambayar ki, Allah ya wuce mana gaba, kuma a ci gaba da kallon wannan ainihin shiri mai farin jini, a ci gaba da kallon wannan shiri mai farin jini na Daɗin Kowa. Na gode.
Shi kuwa Muhammad Muhammad cewa ya Arewa 24, muna godiya, amma ƙorafina a nan shine ya kamata a ƙirƙiro wani shiri wanda yake da matuƙar amfani ga manyan mutane.
Assalamu alaikum Muhammad Muhammad, gaskiya mun ji daɗin wannan shawara da ka bamu, kuma insha Allahu za a yi wani abu a kai. Amma idan ka lura da shirye-shiryen da Arewa 24 take watsawa, ya fi karkata ne ga mata da kuma yara da matasa, sabida an duba cewa yara da kuma mata su ne ginshiƙin al'umma. So mun fi karkata ne wajen ba su nasihohi ko kuma shirye-shiryen da zai sa su su zamanto masu dogaro da kai da kuma sanin ya kamata a cikin al'umma. Dalilin da ya sa mafi akasarin shirye-shiryen da muke watsawa a wannan tasha namu na Arewa 24 ya zamanto matasa ne da kuma yara da mata muke shirya. Amma za mu duba abin da za mu iya yi akan samun wani shiri na musamman don iyayenmu ko kuma in ce dattijai da suke gida, don su ma su samu wani abin da zai ba su nishaɗi yadda ya kamata. Mun gode.
Shi kuwa Sahabi Sadiq Suleiman cewa yayi, Assalam, na ji ana cewa Kano ta Dabo, to wai shi wannan Dabon ɗan ina ne, ina ne kuma asalinsa? Mu dai mun ji ana cewa Dabo ɗan ƙasar Zaria ne, wai shin ya abin yake?
To, assalamu alaikum Malam Sahabi Sadisu Suleiman. Tambayar ka ta shigo da inda kake so ka san menene asalin Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Kuma kamar yadda kake faɗa, kana magana cewa shi Ibrahim Dabo kamar asalinsa Zaria, ya abin yake? To a gaskiya magana ya kamata tun farko ma mu gani wane ne Ibrahim Dabo. Ibrahim Dabo shi ne ma'ana sarki na 45 a Kano, kuma na biyu a jerin Fulani. Shi Ibrahim Dabo ɗan Malam Mamudu, ɗan Malam Abdulmaliki, ɗan Madduba Kwaire, mutum ne wanda yake ba Fulatani ba Sulluɓe. Kowa ya sani Fulani ana kiransu cida Fulanin tashi, dama su Fulani tashi suke. To asalin Ibrahim Dabo kamar yadda ka nema shine ƙasar Senegal. To daga ƙasar Senegal ɗin nan, ka san yadda malamai suke tahowa yawon kiwo, bayan kiwo iyayensu malamai ne kamar yadda na gaya maka na karanto maka su, to waɗannan suna tahowa daga can. Bayan tahowa daga Senegal, ai kafin ya zo Kano ma ya zauna a Niger, jihar Neja kenan wato. To kaga saboda irin kamar yadda iyaye suka taho. To in ana magana tushe dai, Ibrahim Dabo shi wato ma'ana daga ƙasar Senegal shine inda suka taso suka taho kuma suka zo. Kuma kowa ya sani kamar yadda na gaya maka, shi Sarkin Kano Ibrahim Dabo, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da yake mulki yanzu zuriyarsa ne, wanda idan ka ɗauko kamar ka ɗauki shi sarkin, za ka gani cewa shi ɗan Ciroma Aminu ne, shi kuma Ciroma Aminu ɗan Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya, wanda Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya shi kuma ɗa ne ga Sarkin Kano Alhaji wato Abdullahi Bayero, inda shi kuma Sarkin Kano Abdullahi Bayero ɗa ne ga Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Sarkin Kano Muhammadu Abbas ɗa ne ga Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, wanda kuma Abdullahi Maje Karofi shine ɗan Dabo kamar yadda aka faɗa. Saboda haka wannan a taƙaice shine tarihin Sarki Ibrahim Dabo. Mun gode.
Ita kuwa Fatima Bintu Amin cewa ta yi, shirin yana ilmantarwa sosai, musamman wajen al'adun Hausawa. Muna ƙaruwa sosai, musamman ma mu matasa da yawa daga abubuwan da shirin ke kawowa. Ba don shi ba da ba mu san su ba, ni wasu ma ko a baki ban taɓa jin su ba. Sanadiyar wannan shirin ko yanzu ina ganin su zan ce kaza ne tare da amfanin su. A gaskiya shirin yayi, muna godiya. Riga Maryam Talbagwani.
To Fatimatu Binta Amin, mun ga saƙonki kuma muna godiya. Daman shi shirin al'adunmu gadonmu an ƙirƙire shi ne saboda yara masu tasowa da kuma matasa, domin a tunasar da su ko kuma a nuna musu abubuwan da suka shafe mu na al'ada. Wani ma ana yin shi, wani kuma ya zamanin shi ma zan ce ya wuce, an daina tuno shi. Wasu kuma ba su san shi a matsayin al'ada ba. Bayan haka ma kuma ba al'adun Hausa kaɗai za a kawo ba, za a kawo al'adu da dama nan gaba insha Allahu, inda za mu ɗauko al'adun wasu garuruwa da kuma waɗansu ƙabilun. Kuma na ga saƙonki na gaisuwa, ni ma na gode, ina gaishe ki, Allah ya bar zumunci. Na gode.
To masu kallon mu, da wannan saƙo da muka samu wanda Maryam Talbaguni ta amsa mana, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Shi ma ba za mu daɗe ba, za mu je mu ɗan sha ruwa, mu jiƙa maƙogwaronmu, sannan mu dawo mu ci gaba da abin da ya kamata. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu haɗa ku da masu kallon wannan tasha ta Arewa 24 na waje, waɗanda muka je muka tattauna da su, muka ji irin shawarwarinsu, muka ji irin bayanansu, sannan muka ji irin ƙorafe-ƙorafensu, domin ganin waɗannan su waye a ɗan biyo mu.
To, da farko dai sunana Aliyu Mamudu Aminu, amma an fi sani na da Baba Gana. Yauwa, yawanci ma ba a sanni da Aliyun ba sai Baba Gana ɗin. Ina zaune a nan Ɗorayi Babba, can bayan Forestry kenan na hanyar BUK, kusa da Kuntau Science Academy. Yauwa, to gaskiya shirye-shiryen Arewa 24 akwai wanda suke ƙayatar da mu, akwai kuma wanda da an sako su ma kawai kashewa muke mu ƙara gaba, saboda ba su da alaƙa kwata-kwata da al'adunmu ko kuma addininmu. Yanzu kamar in ka ɗauki waiwaye adon tafiya da ado da kwalliya, yanzu ka ga wannan gaba ɗaya harkoki ne na al'adunmu da kuma addininmu a ciki. Waye zai kalli wannan ya ce ba al'adar arewan ba ce, kamar yadda kuka amsa sunanku arewan? To kamar yadda na yi bayani akan shi ado da kwalliya, in ka lura za ka ga gaba ɗaya kusan ma tsafta ake koya wa matanmu kuma na arewa. In da ba ki da kalca ta ado, wataƙil in kina kallon Arewa 24 kika ga wannan ado da kwalliyar, zai sa ki samu ƙwarin gwiwa na zuwa ki, saboda na ga akwai ana irin dilken nan na mata, ana lalle, ana ɗan gyaran gashi da sauransu, wanda ka ga kuma kowane mai gida zai so a ce ya ga uwar gidansa a cikin wannan yanayi mai kyau. Saboda haka wannan abu ne mai kyau a ci gaba da yin sa, saboda yana sa mata su koyi tsafta da dai sauransu.
Da farko sunana Mahmud Abubakar Aliyu, ana kirana da Halifa, kuma ina zaune a unguwar Ɗorayi Babba a bayan Forestry. Gaskiya wannan tasha ta Arewa 24 mun ji daɗin zuwan ta ƙwarai da gaske, saboda da mun raja'a muna kallon wasu tashoshi na ƙasashen waje, amma yanzu zuwan Arewa 24 gaskiya ya ɗauki hankalin mutane da dama. Muna samun abubuwa da dama na waraka, kamar wani program da kuke yi na kyautata rayuwa ɗin nan. Gaskiya wannan shiri ya ɗauki hankalinmu sosai, mutane da dama suna sauraron shi, saboda abubuwa ne irin wanda a rayuwarmu na matsalolin da muke ciki Da ake yi a cikinsu muke gani, kaga in Allah da zai taimaka wa jama'a za a waraka. Saboda akwai matsalolin aure da yawa a ciki. Kuma mu ma rayuwar mu ta Hausawa sai na ga kamar ma shirin namu ne na Hausa. Kuma insha Allah wannan zai taimaka mana a samu waraka a ciki. Sannan akwai shirye-shiryenku da dama kamar shirinku na akwai wani program da kuke zuwa kasuwa, ina jin na akan kasuwanni kuka yi shi akan kasuwanci. Saboda haka wannan shiri ma ina jin daɗinsa sosai, yana taimakawa saboda kuna shiga ku duba yadda harkar kasuwanci take da matsalolin da ake ciki wanda mutane, jama'a, gwamnati ma za ta iya gani ta san wane irin hali 'yan kasuwar ta suke ciki. Kun ga za a samu ci gaban wani gyara za su yi su yi. Sannan akwai mutanen da suke zaune ba tare da sana'a ba, don ni kaina da na gani sosai, kaga ɗan kasuwa ne ni. Amma abin ya bani sha'awa ya burge ni saboda na ga mutanen da suka fara kasuwanci daga wani ɗan ƙanƙanin jari kamar yadda mutanenmu suke raina sana'a. Kuma sai in ji sun zo sun zama wasu abubuwa. Ni kaina da nake cikin kasuwancin wallahi abin yana bani sha'awa sosai. Kaga wannan ma ci gaba ne sosai, mutane ba za su zauna su rinƙa zaman banza ba ko kuma mutum ya raina sana'a kamar yadda muke yi ko kuma ya ce sai aikin gwamnati zai. To kaga wannan shi ma an samu ci gaba a ciki sosai. Sai kuma ɗan kira da nake da shi, shirye-shirye na addini gaskiya sun ƙaranci a cikin tashar ku. Yana da kyau a sake duba a gani a kawo mana shirye-shirye wanda za su taimaka wa matasanmu su fuskanci addini sosai. Don gaskiya na ga kamar yayi ƙaranci da azumi ne na ga kun ɗan sassa sosai, amma bayan azumi ya wuce na ga shirin na addini ya ja da baya. Gaskiya ina kira da a daɗa duba a gani sosai. Ina ga wannan shine ƙorafina. Amma duka shirye-shiryenku sun yi ƙwarai da gaske kuma muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba wa jama'ar mu ta Hausawa. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sa'ad Ɗan Hajiya wanda aka fi sani da Ɗan Alhaji Communication Arewa 24. Ina jin daɗin tashar nan sosai saboda tana nishaɗantarwa, tana ƙayatarwa a koda yaushe sakamakon sauran tashoshin. Har a koda yaushe idan na zauna bani da abin da na fi kallo in ban da Arewa 24, saboda ita tasha ce ta Hausa wacce aka fi yin ta da Hausa ba da Turanci ba. Sakamakon mu mun fi son duk abin da aka ce na Hausa ne, to mun fi muna ɓangaren sa. A koda yaushe ina jin daɗinta sosai saboda labaransu da al'amuransu, wadda idan na kwanta ma dole in ba ita na kalla ba, ba wadda nake jin daɗi a kanta saboda nishaɗi. Zan ga abun al'ajabi da abun nishaɗi dai wanda zan zauna ina jin daɗi a rayuwa.
Assalamu alaikum. Sunana Bashir Abdullahi Suda, ina zaune a nan unguwar Ɗorayi Babba bayan Forestry. To a gaskiya zuwan Arewa 24, to mun gode Allah ta zo mana da shirye-shirye wanda suke ƙayatar da mu da mu da yaranmu baki ɗaya. Kamar shirin nan na Daɗin Kowa, to yana daga cikin abubuwan da ni kaina ina sa ni ƙoƙarin dawowa gida da wuri. Tunda musamman ranar Asabar idan za a yi shi, tun kafin magariba ma za ka ga 'ya'yana suna sa a yi mun waya gida, babarsu ta yi mun waya da Allah yau za a ci gaba da shirin nan. In case ko da ba wuta in zo in tanadar musu inji a kunna don su gani. Sannan alawar yara, ni yanzu daɗin da na ji ma akwai wannan ƴar ƙanƙanuwar yarinyar nan ko da yaushe in ta zo abu a kunna min alawar yara, a ga alawar yaushe za ka kai ni Arewa 24. To gaskiya alhamdulillah wannan shiri yana ƙayatar da ni, na yaba mata sosai kuwa. Sannan ɗan jan hankali da zan yi, ni ma bai huce na cewar ya kamata a ɗan sa mana na ɓangaren addini haka. Kamar Malam Umar Sani Fagge akwai karatuttukansa da ike yi, musamman kamar lahallari da ike yi ko wasu wa'azuzzukansa, in dai za a sa shi al'umma za su ƙaru sosai matuƙa gaya. Na gode, salamu alaikum.
To masu kallon mu duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu ko kuma in ce wannan shiri namu na daga masu kallon mu na wannan makon. Da fatan an ji daɗi kuma an gamsu da irin amsoshin da jami'an mu suka bayar akan irin tambayoyin da aka turo mana. Da fatan za a ci gaba da ziyartar mu a shafinmu na zumunta da muhawara domin kawo mana wasu sababbin ƙorafe-ƙorafe, shawarwari da kuma tambayoyi. Sannan wannan shiri na daga masu kallon mu sati mai zuwa zai tattauna da masu ɗauko sauti na wannan gidan talabijin na Arewa 24 domin su ma mu ji irin ƙorafe-ƙorafen da mutane suke da shi da irin godiya da mutane suke da shi da kuma irin gamsuwa da masu kallo suke akan irin sautukan da suke ɗaukowa.
Da fatan shi ma za a shiga shafinmu na zumunta da muhawara domin turo mana tambayoyi ko kuma saƙonnin fatan alkhairi. Har kullum ni ne naku Mahmud Usman nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya.